Watan 11 shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabatan mu suka fassara shine zaman lafiya ga wannan. Kuma Allah mai rahama mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce: falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangaren al'ummar nan a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa, ta fahimci addini, ta koyi ilimi na fiqihu domin ta dawo ta koya ma mutanen, ta yi ma mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar mana da malamai da suka irin wannan ilimi, cikin su Anas rahmatullah. Wannan bawan Allah, kamar yadda Az-Zahabi yake cewa: qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama'a li ghairihi. Malik ya samu dacewa da matsayi da ɗaukaka a fannin ilimi wanda yake yana da wuya ka ga wani malamin da tattara irin wannan falalolin shi. Bawan Allah nan dai a Madina aka haife shi, a nan ya girma, wurin malaman ta ya karatu, kuma suka ba shi ijaza na cewa ya zauna ya koyar, ya karantar, ya yi fatawa. Yanzu haka yana baƙe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-Madina tanfi khabariha. Garin Madina fa kamar zuga zugi yake. Wannan garin munafiki bai da sukuni, balle a ce ya koyar ya karantar. Sannan ya bayyana zamani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ne tsarkake wannan mutane, ce: khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutane suka fi alheri su ne wanda suke tare da shi a karnin shi, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Shi ya rawaito daga tabi'i, tabi'i daga sahabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ko ta bushara da aka yi game da wani malami yana a Madina, ana ba za a samu malami kamar shi ba. Tunda Malik ya bayyana, malamai sun yi tufaki cewa shi ake nufi a wannan hadith. Kuma wannan littafi Al-Muwatta da yake gabanmu shine ishara da aka samu a cikin hadisin cewa ba za a samu malami mai irin wannan ilimin ba. Muna fata Allah ya buɗe zukatanmu, ya ba mu fahimta, ya ba mu aiki da shi. To har yanzu dai muna kitabul itq wal wala, babu da yake magana da hukunce-hukuncen 'yan tabayi da kuma in an 'yanta su wala'in su yana zuwa gawa. Shine babi na 11, shine babu jarri al'abdi alwala idza u'tiq. Babi ne wanda yake maganan cewa bawa fa in an 'yanta shi yakan ja wala'in shi zuwa ga wanda ya 'yanta shi, ko zuwa ga wa yake komawa in an samu tanazu'i ko husuma. Shine hadisi na 1475. Haddathani Malik, Yahya yake cewa Malik ya gaya man anna Rabi'at bin Abi Abdurrahman, daga Rabi'a bin Abi Abdurrahman. Rabi'a ɗin nan shine malamin farko, tabi'i ne na Malik. Shine mahaifiyar Malik, kamar yadda Ibn Farhun ya rawaito a Dibajil Mazhab cewa Ummu Malik tun yana ƙaramin yaro ta mai ta sa mai tufa wani shiga Rabi'a can zaune a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je ka koyi ladubban shi, adabin shi, ladubban shi kafin ilimi, ladubba kafin ilimi. Domin malunta ladubban ne tukunna kafin ma ilimin. Domin shi ladabi shi ne duk ya fi wahala. A Malik yakan ce: ذهب حلاوة الفقه منذ مات ربيعة. Zaƙin ilimin fiƙihu ya tafi tun da Rabi'a ya rasu. Shine Rabi'atul Ra'ayi. Rabi'atul Ra'ayi, Allah ya ba shi fahimtar fiƙihu, ko Malik ya koyi fiƙihu daga gare shi, ya nuna mai turuqul istinbati da wani abu. Sannan kamar yadda aka ce, Rabi'a shi ke karantarwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yana da majalisi yana koyarwa, kuma muhaddith ne, muhaddith, amma ya hada da fiqihu akan hadisin shi.
Saboda haka babban malami ne. Dama ana tsammani shine annabi yake cewa yushakun nasu an yadribu akbad al-ibil, ana tsammani shine. To bambancin shi da Malik, Malik ya iya naɗe ilimin su ya dawwana shi. Shi Rabi'a ilimin shi ya zo ta hannun su Malik, amma ba wanda iya yin fatawa ya wasa a fatawa kamar shi Malik bin Anas. Kuma yadda yake tabbata shine tun da Malik ya rasu shikenan Madina da fiqihu sai tsit, ba kuma wani malami da ya sake tasowa har yau. La yufta wa Malik bil Madina aw Malik fil Madina. Har yau ba wani malami da ya taso faqihi daga Madina tun Malik da ya kaura, hatta ma a cikin ɗaliban nashi.
Wato akar makalla, mutum ya kalli wannan usulubin su kenan, ashe kamata ya ka zauna da malami ka ga mu'amalarsa da mutane, kan ma ka ɗauki ilimin
Ta ai kai ka zauna da malam ka gani. Ka zauna da malam ka gani.
Allah ya mana jagora.
Amin. Eh? Yanzu masu abubuwan da yawa ke gudana yanzu zaka ga babu adab na ilimi. Akwai abin da ake son shuhura, izharul ilm. Duk wanda ka gana ƙoƙarin ya nuna yana da ilimi, to ka san babban katon jahili ne. Babban katon jahili. Wanda za ka nuna ilimi, ilimi sai duka wani wuri, amma dai baka iya kewaye da ilimi. Annabawa ma ji Khidir da Musa yake cewa ilimi na da iliminka a ilimin Allah te kaman wannan dan zakwatan wannan tsuntsu a cikin tekun Allah. Shi yasa ko annabawa ba su alfahari da ilimi, sai dai qur rabbi zidni ilman, Allah ka ƙara min ilimi. To yaushe mutum zai zo yana nuna wai shi alim ne? Ilimin me kake da shi? Saboda haka Allah shirya da mu. Saboda haka adab na malamai, malami a san shi da adab, husnul bayan, sannan kuma a tasabbur alal adha, a yanka cutar da shi ta hankuri, shi na ka san. To shi wannan Rabi'a ibn Abi Abdurrahman anna Zubair bin Awwam ishtara abdan fa'ataqahu. Zubair bin Awwam sahabi ya sai bawa sai ya yanta wannan bawa. Walidhalika al'abd banuna min imra'atin hurratin. Wannan bawa yana da 'ya'ya min imra'atin hurra, daga wata mace wadda yake ita ba baiwa bace, wato yantattan mace ce, diya ce. Falamma ataqahu Zubair, shi wannan bawa lokacin da Zubair ya yanta shi, qala hum mawaliya. Sai Zubair ya ce tunda ni na yanta bawan nan kuma yana da 'ya'ya wurin uwa wadda yake ɗiya, wannan 'ya'yan nan ni ne waliyinsu, wala'insu yana wurina. Wa ƙala mawaliya ummihim, su kuma maulan uwar, domin ita ma uwar baiwa ce aka ‘yanta ta, baiwa ce aka ‘yanta ta, kaga tana da wala'i da wanda suka ‘yanta ta ko? To wayan nan da suka ‘yanta ta su kuma suka ce me balhum mawalina, suka ce a'a, ‘ya'yanta mu ne maulansu. Fahtasamu ila Uthman bin Affan. Wannan yasa suka yi rigima, suka yi jayayya zuwa Uthman bin Affan. Kun ga gashi ya ‘yanta uba, wa'yansu kuma sun ‘yanta uwa. To su yaran fa wala'insu yana wurin wa? Yana wurin mawali na uwar ko yana wurin wala'i na shi Zubair da ya ‘yanta bawan? Shine jayayyar. Fahtasamu ila Uthman, suka yi jayayya zuwa ga Uthman bin Affan. Faqada Uthman lizubair bi wala'ihim. Sai Uthman ya ce a'a, Zubair ne shine wa waliyinsu, shine wala yana zuwa Zubair.
Wanda ya yanta ubansu. Kun ga Uthman bin Affan ko ina khalifa kuma fuqaha umma, sahabai, an ce sahabai uku ne suke kusa-kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da su yake shawara. Kuma farko Abubakar Siddiq, sai Uthman, sai Umar, sai Uthman. Kullum haka suke shawara da juna. Abdullahi bin Umar yake cewa, dan Umar ya ce bayan su ɗinnan da muke ganin su falalarsu ta fi tamu, sauran sahabbai muna ganin kanmu ɗaya. To wani zai ce me yasa to Ali bin Abi Talib bai shigo nan ba? Domin lokacin da su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana shekara 63 ko? To shi lokacin Ali bin Abi Talib ɗan shekara 30. Akwai bambanci. Yana cikin samarin sahabbai. Saboda kan ana magana dattijan sahabbai, to su Abubakar ne, su Umar, su Uthman bin Affan. Kun gane abun? Yanzu za ka gane ga irin tsakanin Annabi da Abubakar wajen shekara 2. Shi kuma tsakanin shi da Umar wajen shi ma shekara 2, don an ce dukkansu 63 suka rasu. Ku kuna ganin akwai irin wannan dattijan manyan sahabbai wanda kuma kullum kud da kud suna tare da manzo, suna shawara na yaƙi, na wani abubuwa sirri suna haka. Kuna ganin irin wannan za a ɗauko yaro ɗan shekara 30 a ce shi ne khalifansu? Eh?
Ba zai yi ba malam. Zai yi ba.
Ba zai yi ba. Mutane ma ba za su yarda ba. To har inda Ali bin Abi Talib yana so ba zai tsaya bilayi ya jira ba, akwai matsala. Akwai matsala. To abinda kuma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya karbi ayyukan shi, Allah ya kashi da shi da Mu'az bin Jabal Yaman. Gwamna su yi hukunci, sai mutanen Yaman su Talib da tsananin shi, don yana da tsanani. In kuna ji ana maganan Gadir Hum, wani wuri tafki da an dawo daga haji, mutanen Yaman suka zo suna kukan Ali bin Abi Talib, ka aika mana shi amma yana da tsanani. Sai Annabi ya ɗauki hannun Ali ya ce, man kuntu maulahu fa Aliyu maula. Wanda yake ya yarda da shugabancin Annabi, to shi ma Annabi Aliyu maulan shi ne. Nan maganan nan sai ka duba ta, mutane ne ka aika musu wanda zai musu hukunci, sai suka zo suka kawo ƙaran shi wurinka, kai kuma shin za ka dizga shi a gabansu? Ba zai yi ba, sai dai ka ƙara wanke shi. Amma babu wani sahabi cikin wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauka wannan magana tana nufin Aliyu shine khalifa bayan shi, a'a. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi Allah yake sai ba fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Rahama ce daga Allah ya sa Annabi yake sauki sauki don abubuwa na wauta. Wani a Arabi zai zo fa ya ja rigar shi haka har sai an ga alamun abun nan. In ba taimakon Allah ba, ya zai ba za ka wuce ba. Yanzu ya ga mutum ya hankali shi ya tashi.
Shi mun yi magana da yaron, mun je mun yi interview da shi. Ya ce gaskiya ne abin da malam ya faɗa, ya musulunta a wajen shi, amma ba yanzu ba ne. Ka gane? Ya ce ya koma Adamawa gurin iyayen shi, kwanan shi biyu bai yi sallah ba. Sai wannan abun ya kyamace shi, sai ya nuna shin sai ya koma dawowa ya karɓi kalmar shahada.
Ya ce shi ne ya dawo da shi, ce amma abinda Malam Isa ya faɗa gaskiya ne.
Ta alhamdulillah.
Ka fahimta? Ya ce to da
Ni abin da nake ƙoƙarin nunawa, mutane hankuri ake yi da su. Ka gane, shugabanci ya zo da hankuri da mutane. Shugabanci ya zo da me? To manzo Allah sai da Allah ya bashi hankurin mutane sannan ya iya jan su. In ba haka ba, lan faddu min hawlika, za sun gudu. To tsaka ji, shin mutanen Yaman da suka zo suka kawo karin Ali bin Abi Talib, kuma an san shi mutum ne mai hushi da tsanani, yanda sahabban nan Allah ya hore wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka bi shi da tausayin shi da rahamar shi, in wani ɗan uwan shi ya zo da tsanani zai iya jan wa'annan sahabbai? To tun da aka naɗa shi bayan an kashe Uthman, sahabban suka dare. Nan za ku ce sadaqallah, Allah ya gaskiya. Suka dare.
Tsanani baya mulki.
Tsanani bai mulki. Wani ya je gaya wa President Tinubu da Allah. Tsanani baya mulki, sai tausayi, sai a tagabi. Tagabi shi ma ka zama wani lokaci kaman wawa, kaman wawa. Laysa al-ghabiyyu bi sayyidi qaumihi, lakin sayyid qaumihi al-mutaghabi. Kai kamar yanzu wannan bawa Allah nan da yazo, sai kai kaman ba gane shi ba. Sai mu bi shi a hankali don mu tabbatar da musulunci. Yadda kuma za ku gane, nawa za a baka ka je coci ka ce Jesus is God? A tambaya nake yi. Eh, nawa za a baka? To dan wayansu 'yan nerori da za mu ba shi kalmar shahada, in dai zai yi kalmar shahada don wayannan nerori ya zo ya yi. A a'a. A ba da ba da ba da ba da ba wani abu, dole a samu mai tsanani kuma. Kun san Umar bin Khattab shi yana da tsanani fillahi. Umar har lokacin da Abubakar yake cewa da mutuwa ta zo mishi, sai ya ce masahabbai, ku zaɓi wanda kuke so, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a'a, dan yadda su da Abubakar suka ce shi ya zaɓan musu a cikinsu wanda yadda da shi. Sun yadda shi ne zaɓi Umar bin Khattab. Abu Ubaida bin Jarrah ya ce a'a, Umar na da tsanani da zafi. Sai ya ce ƙyale shi, in ya hau mulki zai sanyi. In ya hau mulki zai sanyi. Kuma haka da ya hau sai sanyi. Saboda haka ina muku nan bayanin ne duk yana da amfani don yara ba su san tarihi ba, su yinka ɗauko hadisai haka ɗigo-ɗigo suna sukan manya-manyan mutane waliyan Allah wanda yake sun fi falala akan waɗanda suke zagin su don su. Usman bin Affan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'umman nan, sai Abubakar, sai Umar, sai Usman, a wannan tartibi. Kuma dukkansu an samu ijma'in sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu. An samu ijma'i, ba wanda bai baya ba a kansu ukun nan. Da Ali bin Abi Talib ya zo, sai fitina ta zo, suka hargitse, wayansu suka yi ruwanmu, irin su Abu Ayyub al-Ansari, su Usama bin Zaid da Abdullahi bin Umar, suka ce ba ruwanmu, ba ruwanmu da fitina. Kun ga sun tsame kansu. Sai akwai Talha da Zubair, wanda kuma Aisha ta je ta haɗu da su, suka yi Basara, group ɗin Aisha kenan. Sai akwai group na Muawiya bin Abi Sufyan.
Ba a samu consensus ba, ba a samu yadda ba. To na huɗu wanda aka samu yadda a ciki kuma shine suka fi kyama kuma suka fi zagi shine Mu'awiya Sufyan. Abin da ya rage bayan kashe Ali bin Abi Talib da yi da shahadar da yi a hannun Khawarij, duka sahabin da ya rage har ahlu Badar summa Muawiya mubaya'a. Sannan wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: khairukum fil jahiliya khairukum fil islam. Muawiya bai yaƙin Badar ba, lokacin yaƙin Badar yana ɓangaren kafirai har Uhud, sai kusa da Fath Makka sannan suka zo shi da Amr bin As suka musulunta. Yaro matashi saurayi masu basira irin su Muawiya da Am, lokacin da suka zo Annabi ya ce irin ku bai kamata ku jahilci musulunci ba. Bai kamata su je har su daɗe. Amma me musulunci ya yi amfani da sanayyarsu, mutanen da za su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi yaƙi sosai, su tsaya su doge a ta yaƙi da su har ya ganar da su musulunci, su zo su miƙa wuya su musulunta. Wannan tsayawa da suka yi suka yaƙi manzon Allah ya nuna wa'annan mutanen mayaƙa ne, ba matsorata ba. Ko haka ba? To in mutum ba matsoraci ba ya musulunta, wane ne aiki zai ma musulunci? To shi yasa da suka ɗauki mulkin nan ba su tsaya ba sai Andalus, sai Spain. Da suka ɗauki mulkin nan ba su tsaya ba sai Afghanistan. Ba shi ne musulunci ke so ba? Mayaka ne, mayaka sosai, mazaje ne, ba sa tsoro. Kuma Allah ya amfani da su ya shigar da mutane da yawa. Kai yau ka zo kana zagin su, kai wane gari ka buɗe? Wanda ma kake zagin su dan shi, wane gari suka buɗe? Ko ba gane ba? Ina suka kai musulunci? Allah shi da to wa haddathani. Sannan ku sani fa, ba wai yau na fara wannan bayani ba. Inda wani zai saurare ni tun tuni, tun kafin a yi wani rikici nake wannan bayani, ko ba haka ba? Dan kawai ne ce a to gashi kuma yana bayani wajen mutane sun tuhume shi da shi'anci. Kun gane? Ba wani shi ya ne, fahimta ce, fahimta ce. Wa alaikum salam.
Maganar da mutane suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Gadir Khum ya ɗaga hannun manzon
Gadir Khum.
Abin da ya faru ba wai saboda ya ce Aliyu.
A an kawo karan shi ne, mutanen Yaman sun kawo kara suna suka yana musu tsanani, sai ya wanke shi, ya ɗaga hannun shi. Sannan kuma kaga ne kan mu fita daga wani mu shiga ba wani lokaci ai bayani insha Allah. To hadisi na 1476. Wa haddathani Malik annahu balagahu, ya zo Malik, anna Sa'id bin Musayyab, Sa'id bin Musayyab yana su'ila an abdin, shi ma babban faqi, yana cikin fuqaha as-sab'a, Sa'id bin Musayyab tabi. Aka tambaye shi an abdin lahu waladun, wani bawa ne yana da yaro, min imra'atin hurratin, daga wata mace wadda yake diya ce. Liman wala'uhum, to shin wannan zuwa ga waye ne wala'in wayannan yaran nan, wannan koko yara? Faƙala Sa'id: in mata abuhum, in ubansu ya mutu, wa huwa abdu, yana nan bawan shi, lam yu'taq, ba a yanta shi ba, fa wala'uhum limawali ummihim, Wala'in yaran za su koma zuwa ga maulan uwar, tunda ya mutu bawa. Amma da za a yanta shi, shine akasin abu, ya mutu ɗa, to wanda ya yanta shi nan shine maulan 'ya'yan shi. Qala Malik: wa mislu zalika waladul mula'ana. Haka nan dai yaron da aka yi mula'ana minal mawali, daga cikin yantattun bayi, in an yi mula'ana tsakansu, yun sabu ila mawali ummihi, domin an yi mula'ana tana korar da cewa wane dan wane ne. Mutum ne mula'ana da matar shi, to in yi mu'amala da matar shi, in ta yi tana da ciki, sai a ce to za a raba shi da wannan ciki, ɗan nan ba nashi ba ne. Da mula'ana tana cire nasabi. To saboda haka in an cire ma uba nasabin ɗan shi, sai muwala ya koma wurin wa muwala ɗin uwar shi, tunda ita ma bai wace wadda aka yanta. Fa yakunu lahum muwalihi, saboda ka sai su kasance su ne masu wala'a da shi. Idza mata warithuhu, in ya mutu, in mata warithuhu, za su gaje shi. Wa in jarra jariratan aqalu anhu, su wayannan mawalin uwar, in ya mutu gadon shi, kuma in jarra jari wani laifi da yayi, aqaluhu, su za su ba da diyar shi. Fa in tarafa bihi abuhu, in kuma uban shi daga baya ya zo ya ce a'a, wannan na yarda ɗana ne, ba ɗan zina ba, ulhiqa bihi, sai a sadar da wannan yaron zuwa ga baban shi. Wa sara wala'uhu ila mawali abi, sai kuma ya koma wala'in shi daga na uwayen na uwar shi mace zuwa shi uban namiji. Wa kana mirathu lam, haka nan gadon shi kuma zuwa ga maula na uba. Wa aqlu, haka nan kuma duk diyyar da za a biyar a alaihim, akan su yake. Wa yujladu abuhum alhadd, shi kuma uban a mishi bulala. Bulalan me za a mishi? Qazafi. Domin da ka zo kai mula'ana, an cire yaro daga hannunka, an ce wala'in ƴaƴanka na hannun matan nan, ko yaron da ake jidali da shi ya koma zuwa wurin wanda suka yanta uwar. Sai kuma daga baya ka zo ka ce a'a, na yarda ɗana ne. Ka yarda ɗanka ne? To ya kan tuhume ta da zina, haka yi mula'ana. Sai ce ba komai, wala'i zai zo zuwa ga shi uban nan da aka yanta, amma me za a mishi bulala fi da ya mamata shi.
Wanda ya yi malam babu kafara.
Aga bula wanda ya sha bulala, wace kafara kuma zai yi? Kana Malik: wa kadhalika almar'atu almala'ana min al-arab. Wannan mace ce inda ya ce nan min al-arab, domin yana nufi ba baiwa ba, ita asali ba baiwa ba ce, ba baiwa ba ce, asali ba baiwa ba ce. Idza i'tarafa zawjuha alladhi la'anaha biwaladiha, to in mijinta wanda ya mula'ana da ita aka raba su, sai daga baya zo ya ce ai na yadda ɗan da ta haifa ɗana ne, sara bi mithli hadhihi manzila. To ko da yake yantatta ce ita, ba baiwa ba ce asali, tunda min al-arab ce. To wannan qadiyya ta yi kama da waccan ta baya in baiwa ce, illa anna baqiyati mirasi, sai dai abin da ya rage na gadon shi wannan miji ba'da mi bayan uwar shi ta gaje shi li'um na um li'amatil muslimin, musulmi ne za su yi gadon shi. Ko da yake ya ce yaron nashi ne, yaron ba zai gadon shi ba dan an yi mula'ana, amma zai yi gadon wala'i, ba zai yi gadon dukiya ba. Nan an raba tsakanin dukiya da abun nan. Malam yulhaq bi abi, matukan dai ba a yi jingina shi zuwa ga baban shi ba. Wa inna ma warratha waladul mula'anati muwala, shi wannan dan da aka yi mula'ana da shi ya gaji wannan muwalati din ne mawali ummihi, na uwayen shi, qabla an ya'tarifa bihi abu, kafin baban shi ce ya da dan shi ne. Na kullu nasabun, domin ko ne bai da nasabi, wanda uban shi ya ce a'a, ba ɗana ba ne, kun ga ya rasa nasab. Wala asaba, asaba su ne dangin da ke dangin uba da ke gado, dangin uba da ke gado su ne asaba. Ya rasa nasabi kuma ya rasa dangin uba da suke gado. Falamma sabata nasabuhu, to lokacin da nasabin shi ya tabbata, sara ila asabatihi, ya komo Zuwa ga dangin uba wayanda yake suna gado. Qala Malik: al'amru al-mujtama alayhi indana, abin da yake an yi tarayya akan shi a wurin mu, fi waladil abd, game da ɗan bawa, min imra'atin hurratin, wanda yake ɗan bawa ne amma daga uwa wadda take, wa abul abd hur, shi kuma uban wannan bawa ɗa ne, wato mutum ne bawa, matar shi ɗaya, sannan mutumin nan mahaifin shi shi ma ɗa, ba bawa ba. Annal jadda, shi wannan mahaifin shi wanda ke kakan shi, abal abd, bawan uban wannan bawa, ya jurru wala walad ibnihi al ahrar hurra min al-hurra. Wannan kakan ne wala'in ‘ya'yan mutumin nan bawan nan zai jawo daga wannan mata wadda yake ya ce, ya rithuhum, shi zai gadon su, ma dama abuhum abu, matukan babansu bawa ne, shi kakan zai gado kenan yanzu. Fa yana taka abuhum, to in babansu kuma ya zama an yanta shi fa raja alwala'u ila mawalihi, sai kuma wala'i ya dawo daga kakan shi ya koma zuwa waɗanda suka yanta shi uban. Wa in mata huwa abdu, amma ko in ya mutu yana nan bawa, kana al mirath wal wala'u lijjat, to gado da kuma wala'i zai koma zuwa ga shi kakan. Wa ain al abd, kuma bawa, kana lahu ibnani hurrani, yana da 'ya'ya guda biyu wanda ke 'ya'ya. Famata ahaduhuma, ɗayan su ya mutu, wa abuhu abdun, alhali ubansu bawa ne. Jarral jaddu abul ab, saboda haka kaka uban uba shi ke wal wala wal miras, sai gare shi kuma gado zai koma gare shi. Qala Malik fil ama tu'taq, yana Mali ya ce game da baiwa wadda yake za a yanta ta, waya hamil, alhali suna da halin tana da ciki, wa zawjuha mamlukun, ita diya an yanta ta, kai baiwa ce aka yanta, ga ta da ciki, mijinta kuma mamluk, yana nan bawa. Thumma ya'taqu zawjaha, daga baya kuma sai mijinta a yanta shi, qabla an tada hamlaha, kafin ta haihu, aw ba'da ma tada, ko bayan ta haihu. To irin wannan, inna wala ma kana fi batniha, wala'in abin da ke cikin cikin ta, lilladhi a'taqa ummuhu, ga wanda suka yanta ita uwar. Lianna zalika alwalad, domin wannan walad, kad kana asabahu rik, wato bauta ta shafe shi yana cikin, qabla an yu'taqa ummuhu, kafin a yanta uwar shi, shi ma bauta ta shafe shi na cikin ta. Walaysa huwa bi manzilati alladhi tahmilu bihi ummuhu, baya matsayin wanda uwar shi ke ɗauke da shi a ciki, ba da ataka, bayan ta zama yantacciya. Lianna alladhi tahmilu, wanda uwar shi take ɗauke da shi a ciki, ba da ataka, bayan cewa an yanta ta, idza ataka abuhu, in baban shi ya zama yantacce, jarra wala'ahu, baban shi sai zama maulan baban shi su ne zai koma gare shi, ba na uwa ba. Qala Malik fil abd, Malik ya ce game da bawa, yasta'zinu sayyiduhu, wato zai nemi izinin sayyidin shi, an yu'taka abdan lahu, bawa ne ke da bawa, suna da dukiya ko kin shi bawa ne shi da bayi, bawa ke da bawa. To bawan nan nashi na bawan bai iya yanta shi sai ya nemi izinin sayyidin shi. Lahu fa yazina lahu sayyiduhu, sai kuma sayyidin ya ce eh, na baka yanci. Innal wala al abd al mu'taq, to wala'in wannan bawan da aka yanta, li sayyidil abd, ba na shi bawan da ya yanta shi ba, a zuwa ga sayyidin wannan bawan da ya yanta shi. La yarja'u wala'uhu li sayyidihi allazi ataqahu wa in ataq, kuma wannan ba zai koma wala'in shi zuwa ga sayyidin shi ba, shine bawan wanda yake ya yanta shi, wa in ataq, ko da shi ma bawan an yanta shi. Daraja uku ce: sayyidi yana da bawa, bawan nan kuma yana da wani bawa. Shi bawan nan na farko bai da ikon ya yanta bawan nan na biyu sai sayyidin nan ya ba da izini. In sayyidin nan ya ba da izini, Bawan nan na farko sai ya ‘yanta wannan bawa na biyu, sai kuma wala'in bawan nan na biyu ya koma zuwa ga sayyidin wannan bawan da ‘yanta shi. An ce zai koma gare shi, ko da shi wannan bawan nan na farko shi ma an ‘yanta shi, har yanzu wala'i yana nan zuwa sayyid na farko, ko da an ‘yanta shi. Eh, su biyun duka. Allah ya tsare mu. Allah mun gode Allah da ya hana. A tsaya nan ko?
Wannan yake tambaya ce, akar makallahu, ni nake aiki a kamfani na gine-gine. Ya ce ina biyan mutane kuɗi na ayyukan da suka yi, bayan na biya su sannan sai su dawo su kawo wani alkhairi daga kuɗin da na biya su su yi man. Ya ce shin malam, wannan kuɗin ba matsala, musulunci ya yarda da ya karɓe su?
A kamfani yake aiki?
Eh, na gine-gine.
In ya biya mutane, shi kamfani yake aiki ko dai gwamnati?
Shi yana aiki a kamfani, aikin kamfani gine-gine.
Leburori ne, shi ma lebur su ma lebur.
To duk wanda aka ba aiki ba a so ya karɓi wani abu sakamakon aikin shi, domin wanda yake baya aikin, in an biya su za su je su bashi? Eh?
Shi ban sani ba.
A 'yan sadaka ne su kai waje ake nufi, za su kai waje?
To ina baka zo.
Wato duk lokacin da aka baka aiki ana biyan ka kuɗi, kada ofishinka ya jawo maka kuma wani abu daga aikin da kake yi.
Ba tambaye su.
Ofishinka ja maka aikin da kake yi, kuɗi daga aikin da kake yi.
Ya karɓa ko kai ya karɓa?
Kai ya karɓa.
Wannan yake cewa, akar makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ina neman malam ya ƙara yi man bayani akan sadaki kan maganar rubu'ud dinari. Ya ce an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an yi da zobe kuma an yi da ayani, an yi da ita. Ya ce shin menene yanzu da za a ce sai sadaki ya kai rubu'ud dinari? Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bayanin da ake bayarwa cewa wayannan abubuwa khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana iya auren ma mutum mace da komai, da Qur'ani da zobe da wasu abubuwa, yana iya auren ma mutum domin shine annabin al'umma. Amma bayan haka yana yi, ba ga Abubakar yana aurar da mutane da irin haka ba, ba ga Umar yana yi ba, ba ga Uthman yana yi ba, ba ga sahabbai suna yi ba duka. Sau sunna ta nuna ba a yi sai da mahar, kuma mahar ɗin nan Allah ne ya rubuta shi, wa atun nisa a sadaqatihinna nihla, nihla dukiya. Sannan sunna a Madina ta nuna mafi ƙarancin shi ko dirhami 3 inda masu aiki da dirhami. To yaushe za ka ce ka karanta nassi ka zo ka aikata shi? Ta yaya? In har ana yin haka, ashe ma mace za ta iya bayar da kanta kawai ta zo ta ce miji na baka kaina, ko ba haka ba? Tun ta ba da kanshi ba shi ne daduro ba, ko ba shi ba ne? Zanen sun buɗe hanyar fasadi. Sai da sadaki, dole sai an ba da sadakin nan, kuma kada ya kasa roba dinar ga masu mu'amala da dinari, kuma dirhami 3 ga masu mu'amala da dirhami.
Sallu ala nabi.
Eh? Ba aiki a kansu. Ba kawai hadisi zaka gani ba, abu ya faru kawai ka fara aiki, sai kuma kaga ai akwai magabanarka. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda me wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Banda Qur'ani da kuma qawalin rasul wa af'alihi, akwai wata hanya ta me To wannan hanyar nan babu shi, babu shi. Su dinga bayar da ya mata haka nan dan an karanta Qur'ani, babu shi, babu sunna. Akwai riwaya amma babu mai sunna. Wanda ya amfani da shi min ahlil bid'a, dan bid'a ne. Domin rubba muhaddith ya zama min al mubtadi'in. Dan ka rawaito hadisi kuma zaka zama dan bid'a. Me yake tsirar da kai daga bid'a? Sauyi da magabata. Yanzu kamar masu sa mace tana musu sallah, yan bid'a ne. Amma an ka tambaye su, muna da riwaya, amma yan bid'a ne. Domin sunna aiki bai gudana akan a gina masallaci liman mace ke liman mace ko a naɗa mace liman, sunna bata gudana ba. Shine bambancin riwaya da sunna, shine muke ƙoƙarin kullum nuna mutane. Sannan zai ce to ai akwai wasu malamai da suka ce eh, an ce mai ido ɗaya a garin makafi shi menene? Sarki ne. Wayannan malaman da suka ce, sai ka ce wayannan malaman ido ɗaya gare su, domin ba malamin Madina ba ne. Malaman Madina suke da me? Ido biyu, suna da riwaya, suna da kuma me? Sunna. So dan mutum malami mai ido biyu sun ba da fatawa, sai ka ce a'a, dan dai fitina zan ɗauki maganan malami mai ido ɗaya. Allah waye kenan?
Alhaji Gambo.
Oh, Allah ya
Ya zo masallaci. Amin.
Amin.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.